Turƙashi. Da ƙarshe dai Albashir ya gano kan cewa fa wato Ɗahiru ya kasance babban ɗan masu kuɗi ne a garinsu, wanda rayuwa ce ta sa ya taho zuwa ga garin da wato Zara take, domin da ya je ya samu gogewar rayuwa, sannan ya samu dukkan wata ƙwarewa ta rayuwa. Kasancewar shi bai yi rayuwar Najeriya ba, ya yi rayuwar wato Turawa ne, ma'ana rayuwar ƙasar waje. Hakan ne yasa Ɗahiru ya ce wa mahaifinsa ba zai zauna zuwa ƙasarsu ba, kasancewar duk macen da ya haɗu da ita ya ce yana son ta a garin, kasancewar mahaifinsa yana da kuɗi, wannan ne yasa ba sa son shi domin Allah, sai don kuɗin da yake da shi. Wannan ne yasa Ɗahiru ya ce wa mahaifinsa ba zai zauna a yi zuwa ga garinsu ba, zai tafi zuwa ga wani garin domin da ya je ya samu gogewar rayuwa kuma ya samu mace ta gari wacce za ta aure shi ba don kuɗinsa ba. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Duniyar Sharhi TV. Ku biyo mu domin samun sharhin fim ɗin wato Wata Shida, wanda a cikinsa ne za a samu wanda a cikinsa akwai ilmantarwa da faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. Sai dai ya kasance wato Zara ita ma idan muka ɓullo ɓangaren ta, Zara dai ta kasance babbar ‘ya ɗaya tilo a gurin mahaifinta, kuma ɗa ɗaya ɗaya mai kama dubu a gurin mahaifinta, wanda ko bayan kafin rasuwar mahaifinta Zara ta yi karatu ƙololuwar wato karatun nan na accounting, inda mahaifinta ya sa ta karanci accounting domin da ta gaje shi. Sai dai burin mahaifinta ya cika ganin kan cewa Zara fa ta zama wata a accounting, wanda ya kasance kan cewa har ya ba ta muƙami a wato kamfaninsa, inda ya ba ta muƙamin CEO. Sai dai kasancewar mahaifinta yana da cuta, ma'ana yana fama da cutar rashin lafiya, hakan ne yasa cutar rashin lafiya ta yi ajalinsa, ma'ana cutar ajali ya zo ya cutar ajali lokaci ɗaya. Duk da cewar Zara bata san wace ce mahaifiyarta ba tun lokacin da tana ƙarama mahaifiyarta ta rasu, wannan ne yasa bata samu wata kulawa sosai ba, amma ta wajen ɓangaren mahaifinta ta samu kulawa sosai ta wajen ɓangaren karatu da ma abubuwan da za ta ci. Sai dai idan muka koma ɓangaren wato ɗan uwan mahaifinta, wanda ya kasance shi ne wanda yake jagorantar kamfaninsu a yanzu, ganin kan cewa shi ne ɗan uwa ɗaya tilo a gurin mahaifinta kafin mahaifinta ya rasu, wanda ya kasance a yanzu shi ne wanda yake tafiya da al'amurorin mahaifin wato Zara. Sai dai ganin kan cewa sun ga wato Zara mace ce kuma wacce ba ta da zurfin tunani, hakan ne ya sa wato ɗan uwan mahaifinta, ma'ana ƙanin mahaifinta, suka haɗa baki da wato ɗansa, inda ya faɗa masa kan cewa in dai kana so mu mallaki wannan dukiya, dole sai dai ka auri wato Zara, inda ya faɗa wa ɗansa wato Albashir. Sai dai Albashir ya yi tallan wato soyayyarsa a gurin Zara, inda da farko dai ta fara karɓar soyayyarsa, sai dai daga ƙarshe da ta gano kan cewa ba ita suke so ba, so suke su yi amfani da ita domin ɗansa ya samu ya mallaki dukkan dukiyar wato Zara, ma'ana ya mallake zuciya, ya mallake dukiyarta, inda da ƙarshe sai su gudu su barta, ma'ana ya sake ta. Hakan ne yasa Zara ta ce ba za ta auri wato Albashir ba, ganin kan cewa suna da mummunan manufa a cikin zuciyarsu da shi da mahaifinsa, wanda hakan ne silar ya sa ta gudu ta bar inda take, ma'ana mahaifarta, ta koma zuwa ga wani kwatas ɗin domin ta ci gaba da rayuwa. Sai dai duk da cewar fa ta gudu, tana gudanar da wato kasuwancin mahaifinta kamar yacce ya ɗora ta a kan wannan kujera tata ta CEO. Sai dai Zara tana nan tana ta bincike ganin kan cewa sai ta gano su wane ne suka ɗibi wannan kuɗi da aka ce wato an ɗiba, ma'ana kuɗaɗen da aka ɗiba sama da miliyan 30. Inda daga ƙarshe Zara ta fara kan cewa, inda ta yi tunanin kan cewa idan har tana so ta zauna lafiya, sai dai ta yi auren wato kisan wuta, ma'ana aure wanda za ta yi shi a wata 6, inda za ta koma gurin su kawu, ma'ana ɗan uwan mahaifinta, domin da su ci gaba da domin ta faɗa musu kan cewa fa a yanzu ta riga da ta yi aure, ita yanzu ba za ta auri wato Albashir ba. Sai dai kasancewar ta je masa da wato Ɗahiru, kuma ta faɗa musu kan cewa shi za ta aura, shi ta aura, wanda hakan ne yasa suka ce suka mata tambaya ina suka haɗu da shi, wanda har ta hakan ne ta sa aka je aka ɗaura musu aure. Ta faɗa musu kan cewa a ABU Zaria suka haɗu sannan suka yi karatu. Sai dai Albashir ya so ya ƙure shi, inda ya fara tambayar su kan cewa which accounting, sai dai ya faɗa masa definition ɗin accounting yacce baya tunani, kuma ga yacce yake faɗar.
Da ya ce yake pronunciation ɗin harshen nasa, ma'ana Turancin, ya kasance har ya fi wato Zara iya Turanci. Hakan ne yasa suka wato haƙura da abin da suke, amma har yanzu suna bincike akan Ɗahiru. Sai dai idan muka koma ɓangaren Zara, bata yadda da wato Ɗahiru ba, inda ta ce ya zama lallai sai ya nuna mata gidansu. Ku biyo mu domin samun ragowar shirin a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Amma kafin nan, muna ga roƙon kai, idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko na tasha ta mai albarka, ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mu ɗora. Kada dai a manta, wannan tasha ta mai albarka tana kawo shirin fina-finai kamar haka.